Kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin da muka so karantawa mai suna Ƙanan Mijina, wanda Zara'u Baba ya kasai Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim Maman Shurem ta wallafa. Kuma za a iya tuntuɓa mu a kan lambobin waya 0809. Ya aka ne Basira ba ni sha. Ta ce ke dai bari, kishi zai kashe ɗan mutane, ba ki ga halin da ya shiga ba, yanzu an tafi kai shi gida. Ta ce ban gane ba. Basira ta ce ke daga kwarewarsa tari har da amai, yau ai na ga abin da ya girmi kakana, wannan Jafar da shegin kishi yake. Kaji ta harɗa hannunta a ƙirji ta ce gaskiya ya yi jin bai kyauta mun ba, kuma sai na nuna masa ban ji daɗi ba. Basira ta ce wallahi kika nuna masa kin karkanki, shi da kike masa baya jin haushi ya taɓa nuna miki? Ce to ai ni fa wanda zan aura ne ya zai min haka. To nan da muka tsaya yanzu ko sai mu ci gaba. Ana haka Samira ta ce wai me? Anan Basira ta faɗa mata. Samira ta yi tsaki ta ce ke zuwa ki raba kanki da auren wahala, wallahi talaka aurensa auren wahala ne, ni in ni ce ke ai da ya ɗin za mu kulle ga haɗaɗɗen mutum. Basira ta ce ke in ana batun kyan sura ne to in kin ga Jafar a shafa fatiha. Ce to amma ba shi da hatimin nasara, dan gushewa zai yi. Zuhra fa ta kule iyakar kulewa, har ga Allah son Jafar take, ba wai don kyan nasa da Basira take faɗa ba, ita kan ta san so tsantsa take masa, so mai tsafta, ba wai saboda wani abu ba. Ita kanta tana mamakin irin mugun son da take wa Jafar, don a kansa za ta iya rabuwa da kowa a duniya don ta zauna da shi. Ta juya masa baya ta yi kwance ta tana jin. Samira ta dube ta tace kin sani, ku shirya da yamma mu je mu duba shi, saboda in je in gan shi ya dace da ke ko kuwa. Don na san in kin misin ɗin ya din kin rasa namiji, domin kin san maza suna suka tara, akwai namiji akwai muna maza. Suka fashe da dariya, banda Zuhura da har yanzu ta yi kicin kicin ta fuska. To a ɓangaren Jafar wani mugun so yake wa Zuhura, to amma ya san tafi ƙarfinsa domin da irin su jin ina, sannan kuma ɗan uwanta ne fa na jini, ƙarewa ma gidansu ɗaya, gida bai ƙoshi ba ina za a ba wa dawa. To a sa yanzu an ba shi dama ya fito ya auri Zuhura, da me zai aure ta ma? Ko da an yanke masa komai, sadaki kawai zai biya, ina ya gansu? Ran sai mugun ɓaci, zazzaɓi ya rufe shi har haƙoransa na haɗuwa. Oh Allah kai mana tsari da talauci amin. Abin da Jafar ya ringa faɗa kenan, don a yanzu kuɗin da zai sai maganin zazzaɓi bai da shi. Shi kunya yake ji ya tambayi innarsa, don jaruman mace ce mai zuciyar nema, ko sai take sayarwa da safe, Allah ya sanya mata albarka a ciki da ta yake karewa. Yawancin lokaci Jafar ke zama yana yi mata suya. Tana tausayinsa sosai don ba shi da girman kai. Jafar Safiyanu asalin mahaifinsu ɗan jihar Kano ne, asalinsu zuri'ar sarkin Fulanin garinsu ne. Mahaifinsu Safiyanu ya jima da barin garinsu ya dawo Kano yana sana'a gini don birkila ne a da. Da farko a gidan haya suke, daga baya da ya samu sukuni ya sai filinsa ƙato ya gina gida. Da farko ɗaki ɗaya ya gina suna ciki ya gama gini, inda gidan ke da ɗakuna biyar, falle ɗaya ɗaya. Dama shi da matarsa Halima auren zumunci ne, mace ce mai haƙuri da mijinta, yaransa biyu suka haifa. Jafar shine babba, sai ƙoƙaninsa Suleiman. Gaba ɗayansu farare ne, Sol ga su kyawawa. To kyawan da suke da shi ya sanya Suleiman girman kai, yana ji da kansa ga yaudara, saboda yawancin abokansa in za su guri sai an tafi da shi, saboda Allah ya yi masa sura. In ya sanya kaya yana taku gaskiya sai ka ɗauka ubansa wani ne, nan ko babu fus sai tsabar ƙarya. Shi kan Jafar yana da abokai amma bai ɗauki kyansa a bakin komai ba. Gashi Allah ya ba shi ƙwaƙwalwar karatu sosai. Tun a lokacin da ya gama firamare ya samu matsala.
Domin gashi ya ci ga sunansa, sanin ba ɗan kowa ba ne aka danne masa. Kuma a lokacin mahaifinsa yana kwance ba shi da lafiya, saboda haka sai ya maimaita. Kafin su yi common entrance sai mahaifinsa ya rasu. To bayan sun yi sai ya ci, aka sake dannewa. Saboda haka sai ya fushi ya ce ya haƙura. Maƙocinsu shi ya kula da rashin zuwan makarantar Jafar, don haka ya kira shi ya tambaye shi dalili, bai ɓoye masa ba, ya sanar da shi. Sai ya tambaye shi, za ka iya zuwa Dawakin Tofa? Ya ce me zai hana in har zai samu. A gaskiya Jafar ba zai mance da wannan mutumin ba. Shi ma a can yake koyarwa, da yake yana da mota kullum suke tafiya tare, da sassafe suke tafiya har sai da ya kai SS1, sannan aka canza maƙocinsu ya dawo Gwammaja 1, shi ya ɗau nauyin kuɗin motarsa kullum. To lokacin suka zana jarabawar ƙarshe, wani irin ci ya yi wa jarabawar inda har gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsa, amma shugaban makarantar ya yi kiransa ya ce, Jafar Safiyan, kada ka manta kai ba ɗalibin wannan makarantar ba ne, kawai cuku-cuku ya sanya kai karatu cikin wannan makarantar. Saboda haka ka fidda ranka da wannan sakamakon, ka je ka nemi wani. Jafar ya sanya kuka ya ce, ka taimake ni, ba ni da gata sai na Allah, karatun nan shine gata na, kar ka yi min haka, idan ka yi min haka ka ƙware ni, ka tausaya wa maraici na. Ya ce, Jafar, kana cikin ɗalibai masu sanyin hali, kana da kirki, amma ka sani an ce so so ne amma son kai ya fi. Wannan takarda ɗana zan bawa ya tafi da sunanka. Yana ji yana gani gwamnati ta ɗauki nauyin karatun yaron da sunansa, ya tafi ya bashi da ciwon rai. Ya dawo gida ya zauna. A lokacin maƙocinsu ya sanya shi ya zana private exams, ya nemi admission a ABU Zaria, yana karanta fannin likita wato medicine. Shekararsa ta ƙarshe Allah ya yi wa maƙocinsu rasuwa. Kusan in ce muku Jafar ya fi 'ya'yan mamacin damuwa, domin ta leƙo ta koma, duk yadda ya so ya ƙarasa karatu abin yaƙi. Yana ji yana gani ya haƙura da zuwa makaranta, don a yau karatu ya fi ƙarfin ɗan talaka, saboda damuwar da ya shiga sai da ya ciwo kamar zai mutu. To shi kuwa ƙaninsa Suleiman komai nasa ya samu cikin nasara, saboda Allah ya yi shi mutum ne mai shishigi a makaranta. Musamman abokin ɗan wani ne, amma ya kasance mutum ne mai girman kai da miskilanci na tsiya a cikin gidansu. Don na san da dama Suleiman ba zai nuna inna da gidansu ba ga abokansa. Saboda haka shi abokansa sun fi masa kowa, tunda masu hatimin nasara ne. Shi sam bai sami matsala ba, don a yanzu yana business ƙarƙashin wani baban abokinsa, don ya saba taimako, yakan ɗauki yara ya koyar da su kasuwanci, sannan iya yaye kai baka jari. Saboda haka tuni Suleiman ya samu abin da yake so, don tuni yake cin gashin kansa, kuma duk da hakan ba wani sakarwa uwar tasu yake ba. Sannan tuni ya gingimo aure, diyar wani attajiri ya nema, ita ma yayanta ne abokinsa, ta dalilinsa suka haɗu suka yi soyayya har Allah ya sanya aure a tsakaninsu. To, shi kan Jafar mai jan girmansa ne sosai, baya son raini, shi yasa hirarsu ba ta tsayi da ƙanin nasa, saboda ɗan rainin hankali ne sosai, saboda 'yan kuɗin da yake samu sai suka sanya shi mugun girman kai. To, farkon aurensa da Karima ta sanya wa Jafar kwanan abinci safe da rana da kuma dare. Shi kuma bai saka mata fuska, a ganinsa ma ta ƙaninsa ce, dole ya ja girmansa. To shi kuma Suleiman kansa ya ƙara girma saboda yadda yake ganin su ke ciyar da ɗan uwan nasa, sai yake neman mai da shi kamar yaronsa. Matar tasa in ba ta da cefane sai ta faɗa masa. To shi kuma bai ɗauki abin a wata manufar ba, sai ya je yo mata. Amma daga baya da ya kula ko Suleiman na gida sai ya ce yayo, sai ce to su bar abincinsu ya yafi, don shi ba yaron aikensu ba ne. Wannan shi ne silar da suka daina ba wa Jafar abincin gidansu. To.
To, ganin ba shiga tsuntsu ba shiga tarko shi ya sanya ya afka wajen neman ilimin Muhammadiyya. Duk wajen neman ilimi Jafar na wajen, saboda haka ya samu ilimin Islamu da yawa, ya karanci Alƙur'ani mai girma, ya yi ilimin tajwid, ya iya ƙira'ar Hafs, ya iya Warsh, ga hadisi ga tauhidi. Jafar ya mai da hankalinsa a nan don yana ganin a fannin bokon ba shi da rabo. Abokinsa Musu Bawu, wanda suka taso tun suna yara, shi ya zama shugaban ƙaramar hukumar Birni da kewaye, shi ne nema masa gurbin karatu a BUK inda zai karanci fannin aikin jarida, mass communication. Ya mai da hankalinsa kan karatunsa. To anan ya haɗu da Zuhura Bashir Mansur. Bai taɓa soyayya ba sai akan Zuhura. Turan da idonsa ya haɗu da nata bai samu kwanciyar hankali ba har sai da soyayya ta ƙullu a tsakaninsu. Jafar Safiyan yana son Zuhura kamar ransa, amma shin ta ina zai mallaki Zuhura? Hankalinsa yakan yi ƙololuwa tashi akan haka. Yana ganin Zuhura ‘yar wani hamshaƙi ce, shi kansa ya san ya ɗauko dala babu gammo. Dole ne ya sanya haƙuri sosai ya fidda Zuhura a rayuwarsa, saboda ya sani Din ya fi shi komai, in kyau ne Din yana da shi, ga ilimi ga gayu, ya sani. Sannan shi ma Din mutum ne mai kamala don ba shi da girman kai. To, zazzaɓin da yake yi ya sake rufe shi, har haƙoransa na haɗuwa kaf kaf kaf. Mahaifiyarsa ta leƙo, ta ga halin da yake ciki, ta fita. Daidai lokacin Suleiman ya fito zai fita, yana gyaran hularsa ya murza ta aka. Kai in ka kalli Suleiman ka ce daga kwali aka fiddo shi don kyau. Ta ce, "Sule, fita za ka yi?" Ya gyaɗa kai da alamar ƙagara da magana tata, ya ce, "Sauri nake ina, lafiya?" Ta ce, "Wancan yaro ne ba shi da lafiya, ɗazun abokansa suka kawo shi daga makaranta, kaga jikin ya yi zafi, ko za ka taimaka ka kai shi asibiti?" Ya ce, "Ni fa sauri nake ina." Ta dube shi gwanin tausayi. Ta ce, "To ka kai mu, in ya so ni an gama mun dawo da shi." Ya ce, "Kin ga ina." Sai fi da ₦500 daga ajihunsa ya ce, "Ga kuɗi, ku je." Ta dube shi ta ce, "Ka bar kuɗinka, ba wai ba ni da kuɗin kai shi ba ne. Suleiman, ina je maka tsoron duniya, ɗan uwanka ne fa, to ka je abinka, ba na son kuɗin naka." Ya mai da kuɗinsa aljihu yana ƙunƙuni kamar ƙaramin yaro. Jafar dai yana jin su, inna har kuka ta yi saboda takaici. Illa ɗaya inna ba ta iya nuna wa Suleiman kuskurensa, saboda wai a ce wata ba ta son wani abu ya same shi, saboda tun yana ƙarami in an yi masa faɗa sai ya some saboda fushi. Wannan ya sanya Suleiman cin karensa babu babbaka, ya yi abin da yake so babu kwaɓa. Ta shigo ta dubi Jafar ta ce, "Wancan," da yake haka take kiransa, "in za ka iya fita ka lallaɓa mu fitan mu je asibiti." Ya ce, "Ki bashi inna, inda paracetamol a bani in sha." Ta ce, "Babu, gashi yanzu ba yamma ba ce, kemis ba su fito ba." Ya ce, "Kada ki damu ina, a barwa anjima." Ta dube shi ta ce, "Ka tashi ka dawo ɗakina, nan kana ɗakin soro sai in ta zirga-zirga." Ya ce, "To ina." Ya miƙe ya fito ya dawo ɗakinta ya kwanta a kan gadonta. Ta sanya zani ta rufe shi tana kallonsa gwanin tausayi, ji take tamkar ta mai da ciwon jikinta, uwa kenan. To, misalin ƙarfe 5:30 Zuhura na fakin ƙofar gidansu Jafar daidai lokacin Suleiman shi ma ya yi fakin. To ganin tsadaddiyar motar ya sanya bai fito daga tasa ba don ya ga waye zai fito daga motar. Suleiman mugun ɗan sa ido ne, ganin haɗaɗɗun 'yan matan da suka fito ya sanya yawun bakinsa daskarewa, jira yake ya ga inda za su shiga don ya san yadda zai tsara su. Sai ga sun tsayar da wani yaro sun tambaye shi gidansu Jafar. Yaron ya nuna musu suka shiga. Haushi ya kama Suleiman. Ya san wajen matarsa suka zo. Amma ya ɗan ji daɗi kaɗan saboda zai samu ƙarin haske gurin matar tasa. Saboda shi Suleiman a cikin gidansa mutum ne miskili mara magana, hakan yasa ita kanta matar tasa shakkarsa take. Su Zuhura suka yi sallama, ƙamshin turarukansu ya cika gidan. Mahaifiyar Jafar ta leƙo ta ce, "Lale, sannan ku da zuwa."
Ku shiga, tana ciki. Sai ko Basira ta ce, "A mun zo wajen Jafar ne don duba jikinsa." "Auto, ku shigo," ta ce. Suka shiga, ta yi saurin shimfiɗa musu tabarma suka zauna. A lokacin Jafar bacci yake, bai san sun zo ba. Suka gaishe ta, suka sanar da ita su ɗin abokan karatunsa ne. Ta gamsu, ta kawo musu ruwa a sabon kwanon sha, suna hira sama-sama. Ta dubi Zuhura, sai ta ji Allah ya ɗora mata son ta da ƙaunata, ita kan ta ji jininsu ya haɗu da wannan yarinya. Zuhura ta yi murmushi. Da dai lokacin Jafar ya farka, ya gyara kwanciyarsa, ya ce, "In na bani ruwa in sha." Ta ɗanyi hanzari ta miƙe, "Bari in kawo maka." Sai kuwa Zuhura ta ce, "Ga wannan." Jin muryarta ya sa shi miƙewa zaune. Inna ta ɗauki ruwan ta kai masa, ya guntsa ya kuskure baki, ta kawo abu ya zube, sannan ya kurɓa ya sha. Idanunsa sun yi jawur, ya rintse ido. Ta ce, "Sannu." Abin da ya faru ya dawo masa, ya sake jin kamar ana buga masa guduma. Ya dube su kawai, gaba ɗaya suka yi masa sannu. Sai a lokacin Suleiman ya shigo, yana wani cika ala dole ga isasshe. Sai ko ya dubi Inna, "Na dawo, kun je asibitin?" Sai ko ta gintsi fuska. "Na dawo, ku shirya mu je, na dawo." Inna ta ce, "A'a, ka bar shi kawai, ya sha magani." Ya dubi 'yan matan ya ce, "Inna, waɗannan fa?" Ta ce, "Abokan karatunsa ne." "Au, ki ce kun zo dubiya?" Suka ce, "I, ya mai jikin?" Ya ce, "Da sauƙi." Sai a lokacin matarsa Karima ta shigo. Sun gaisa a mutunce, suka miƙe, suka ajiye 5,000, suka fito, suka fidda lemukan da suka siyo, suka turo yara suka kawo, suka ja mota suka tafi. To, haka sauƙi ya samu a gurin Jafar bayan ya yi kwanaki 3 bai shiga makaranta ba, sannan ya shiga. A kwanakin da ya yi bai je ba, ‘yan ajinsu suka yi ta zuwa duba shi saboda ya iya zama da kowa lafiya. Shi kuwa yaya Din yana ta zuba ido ya sake ganin Jafar, amma ba su haɗu ba. Din yana zaune a falo yana karatun jarida, Zuhura ta shigo, ta samu gefensa ta zauna. Ya juyo ya dube ta ce, "Ya dai matana?" Sai ko ta gintse fuska ta ce, "Ya Din, baffa ya ce in karɓi kuɗin shopping a hannunka." Ya ce, "Hannawa?" Ta ce, "Ni bai ce min ga abin da za ka bani ba." Ya ce, "To ki shirya da yamma mu fita mu je mu yi." Bata so hakan ba, amma babu yadda za ta yi, ta miƙe. Sai ya fito ta da hannu, ta zo ta zauna. Ya dube ta ya ce, "Wayan tambaye ki mana." Ta dube shi, "Ina jin ka yaya Din." Ya ce, "Wai kin san kalmar so kuwa?" Sai ta zuba masa ido tana dubansa. Ya ce, "Sai na gage kina wasa da alamomin so, shi kuma so ba ƙarya ba ne, kin gane? Ita zuciyar da so Yahuda ta kowa ina ne ba ta ɓoyewa, amma ke duk al'amarinki akwai wasa a ciki." Ta dafe kanta tana jinsa, ta ɗago kanta suka haɗa ido, ta yi saurin sun koyar da kanta ƙasa. Tabbas kafin haɗuwarta da Jafar ta sani akwai abubuwa da dama da take ji game da Yayaddin, amma a yanzu babu su. Ta miƙe ta tafi. Kai tsaye ɗakinsu ta je ta kwanta. Ikon Allah, ita wallahi ko da can abin da ya sanya ba ta sanya shi cikin ranta ba, saboda ba ta son auren zumunci, don auren wahala ne a faɗarta. Ita ta yi rantsuwa ba za ta auri mai bala'in kuɗi ba kamar yadda akasarin 'yan uwanta suke. To, Din ya ji haushin kansa sosai, don da ya ce ba zai bayyana soyayyar da yake wa Zuhura ba, amma a yanzu abin ya ci tura, saboda yadda ga tana rawar kafa da Jafar, ya yi aniyar sanar da Jafar ya rabu da ita, sai ga yin haka zai sa ita Zuhuran ta raina shi, ya ci alwashin samun ta su yi magana saboda shi kaɗai ya san yadda yake son Zuhura a zuciyarsa. Misalin 4:30 sun fito cikin kwalliya, yana tsaye babban falon gidan. Zuhura ta yi kyau sosai, sai take da shadda 'yar ubansu, doguwar riga an yi aikin sama, ta sanya takalmi wanda ya dace da shaddar, ga handbag, jakar hannu, komai dai nata ya yi macin. Anti Amarya ta ce, "A'a, ina zuwa haka?"
Sai kuwa Samira ta ce, "Anti, ko a gayyace mu sai gani muka yi an kashe kala." Din ya watsa mata kallo. Babu shiri ta yi shiru ta bar falon. Hajiya Bilkisu ta ce, "Ina za ku?" Ya ce, "A baffa ne ya ce in kai ta shopping, ko akwai abin da ba ku da shi a taho muku da shi." Ta ce, "A dawo lafiya." Suka saka kai suka fita, a wata motar baffa suka fita, ita kan Zuhura ba ta taɓa hawa motar ba saboda sai baffa za shi fitaccen waje yake fita da ita. Ita ta zauna a mazaunin direba ta ja suka fice, zuciyar Din ciki take da farin ciki mara misaltuwa don jinsi yake tamkar irin sabon angon nan farkon aure. Ta juyo ta dube shi, "Ya Din, ina muka nufa?" Ya ce, "Ina kike so ki je a shopping ɗin?" Ta murmusa, "Ni ko ina muka je ya yi mun." Ya ce, "To yanzu dai gidan abban muka nufa." Ta ɗan noƙe, "Ni fa ya Din ba na son zuwa gidan." Ya ce, "Yawa, ina son in tambaye ki wai saboda me?" Sai ta ɗan gintse fuska, "Ba komai." Ya ce, "To sai na faɗa masa." Ta ce, "Ni fa haka kawai ba na son zuwa, da Allah kada ka faɗa wa abban, kaga ba zai ji daɗi ba." Ta ɗauki kan motar zuwa hanyar gidan. Suna tafi abin sha'awa suna hira har suka isa gate ɗin gidan. Sun isa gidan sun yi parking, sai ga motar abban shi ma ya iso. Ganin Din ya sa abban ko ƙofar motar bai rufe ba ya ƙaraso yana faɗin, "Sai kuma ga ka." Ya fashe da dariya ce, "To ya za a yi?" Husna ta rufe motar su yayin da Zuhra ta fito suka yi murmushi lokaci ɗaya. Husna na faɗin, "Sannunku da zuwa, mu ƙarasa." Zuhra ta ce, "O, ki ce mun kusa dukan gurbi." Ta yi murmushi. "Ai Lubuna na nan, mun je can gurin Hajiya ne kakanmu, jiya ta dawo daga Indiya, an yi mata aikin ido." "Allah sarki, da fatan dai aikin ya yi kyau." Ta ce, "An yi sa'a ƙwarai." Suka ƙarasa, ‘yan biyunsu suka kwaso da gudu suna oyoyo abba, oyoyo umma. Yaran suna da kyau ƙwarai. Zuhura sarkin son yara ta rungume su suka dube ta saboda ba su santa ba. "Sunana Anti Zuhura." Suka dubi juna. Alhussein ya ce, "Alhassan, ka santa?" Cikin muryar yara ya ce, "A ni ban santa ba. Uncle Shurem ya ce mu daina kula wanda ba mu sani ba, mu ba ruwanmu." Suka gudu daga wajenta suka nufi ummansu. Ta rungume su ta ce, "Ina Firdausu da Abubakar?" Suka ce, "Uncle Sudais ya fita da su a kan babur ɗinsa, sun tafi su siyo sweet." Ta gyaɗa kai ta ce, "Kun gaida anti kuwa?" Su kalli juna, "Ai ba mu santa ba." Ta ɗan sha kunu, "Sai kun santa za ku gaida ta?" "Kai umma, ke baki sani ba, ai in aka gaida wanda baka sani ba tafiya yake da kanka." Yaron ya shafi kansa ya ce, "Gashi kaina mai tsada ne." Zuhuru da Husna suka fashe da dariya yayin da Alhassan ya ce, "Allah nawa ya fi tsada." Ta dube su ta ce, "Maza ku je ku ce da momi na dawo." To masu haro, bari mu kwana anan a cikin karanta wannan littafin mai ban tausayi, Ƙanin Mijina, wanda Zara Ubaba ya kasai ta wallafa a shirinmu na Rai Dangin Goro. Sai mun ji.